Shin su waye Lakurawa? Menene addinin su? Menene aƙidar su? Daga ina suke? Ina suka zo? Ina suka sauka? Me suke yi? Ya alaƙar su take da gwamnatin Najeriya? Ya alaƙar su take da al'umma? Ya aƙidar su? Ya yadda suke gudanar da rayuwarsu? Dukkan yabo da kirari su tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabinsa Muhammad tare da alayensa da sahabbansa ga baki ɗaya. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, bi iznillah a cikin wannan bidiyo mun tattaro bayanai daga ɓangarori da dama dangane da waɗannan sabbin ƙungiya ko mutane da suka zo da ƙungiya ta ta'addanci. Shin sabuwar ƙungiya ce ko tsohuwar ƙungiya ce? Insha Allah ta'ala idan kun bibiye mu cikin wannan bidiyo, za mu zo muku da cikakken bayani dangane da tarihin su da yanda suka sauka a arewa maso yammacin ƙasar nan, da kuma alaƙansu da gwamnati da alaƙansu da al'umma, da yanda suke gudanar da rayuwarsu a tsakanin al'ummar mu na musulmi. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, kada ku gusa. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu cikin wannan tasha mai tarin albarka, ku yi ƙoƙari ku danna subscribing, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Gabanin tsunduma, su dai wannan ƙungiya ta ta'addanci a wannan lokaci suka bayyana, amma sun jima tsawon shekaru 20 zuwa 30 da suka gabata, kuma suna iddi'a'in musulunci, suna iddi'a'in gudanarwa da wato ainihin tsarin shari'an addinin musulunci. Ba sa karatun boko, ba sa sa 'ya'yansu a karatun boko, suna da makamai, suna da iddi'a'in jihadi, canza duniya ta zamto wato ainihin tana gabatar da shari'a ta musulunci a duk inda musulmi yake rayuwa. Yan uwa masu kallo da sauraro, ku biyo ni cikin wannan bidiyo, za ku ji bayanai masu wato ainihin muhimmai da abin da ya kamata al'umma su sani game da wannan ƙungiya, su sani kuma su fahimta. Shin menene mafita? Shin akwai mafita ko babu? Insha Allah ta'ala cikin wannan bidiyo za mu kawo muku cikakken bayani, kuma za ku ji bayani daga bakin waɗanda suke rayuwa a tsakanin inda waɗannan mutane suka sauka a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, wato yankin Sokoto. Ubangiji ta'ala ya kawo mana ƙarshen dukkanin 'yan ta'adda a faɗin duniya ma gabaki ɗaya, da musamman ƙasar mu ta Najeriya da dukkanin ƙasar da musulmi yake rayuwa. Ga cikakken bayanin nan ko cikakken rahoto nan insha Allah.
Suwaye Lakurawa? Menene aƙidarsu? Lakurawa dai wata ƙungiya ce ta ta'addanci wadda ta fara tun daga ƙasar Mali, akwai su a Nijar da ƙasar Chadi. Lakurawa dai ba ƙabilan Fulani ba ne, amma akwai ƙabilar Buzaye na ƙasar Nijar, akwai wasu ƙabilu da suke ciki, suna da'awar musulunci, suna kira zuwa ga addinin musulunci, suna kore duk wani jami'in gwamnati kama daga soja, ɗan sanda da dukkanin jami'an gwamnati. Lakurawa dai sun kasance ba sa karatun boko, ba sa wani karatu bayan karatun addinin musulunci, suna iddi'a'in jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Sun shigo cikin yankin Sokoto wanda take arewa maso yammacin ƙasar nan, wanda sun baje hajansu, suna bi ƙauyuka ƙauyuka suna da'awar musulunci. Sun mamaye wasu ƙauyuka a yankin Sokoto, sun shiga yankin Zamfara a halin da ake ciki a yanzu. Lakurawa dai suna da aƙida ce ta musulunci, amma irin aƙida ta Boko Haram. Sukan mamaye gari, su je suna da yawa, su ajiye wasu mutanensu, su ci gaba da da'awa a gun su, da su dasa alƙali. Akwai yankuna da sukan je su samu hukunce-hukunce da alƙalai suka yi, idan ya yi daidai a bari, idan bai yi daidai ba a hukunta alƙali, a ce ya koma makaranta. Lakurawa sun kasance suna karɓan haraji a hannun mutane, sun kasance suna da muggan makamai, umarni kawai suke badawa kuma ake bin umarnin nasu. Lakurawa sun kasance idan sun ga mai ƙaramin sana'a sukan ɗauki kuɗi su bashi na ƙarin ƙarfafa masa gwiwa akan sana'an da yake yi, domin jan hankalinsa zuwa cikin ƙungiyarsu. Tuni dai Lakurawa sun fara samun magoya baya na wajibi Wanda dolen dole su bi waɗannan mutane, lura da yanayin makaman da yake hannun waɗannan mutane. Makamansu ya zarce na dukkanin jami'an tsaron Najeriya. Ba su yarda da karatun boko ba, ba su yarda 'ya'yansu su yi karatun boko ba, ba su yarje wa al'umma ta musulmi su ci gaba da karatun boko ko bibiyar tsarin dokokin ƙasar Najeriya wacce ta saɓa da dokokin addinin Islama. Lakurawa dai mutane ne wanda suke baƙaƙe, yawancinsu dogaye, idan ka gansu ba su kama da Fulani, wanda suna da hatsari matuƙa sosai. Lakurawa sun baje kolin su a wasu ƙauyuka kamar yadda muka faɗa a farko, wanda ba za mu kama sunan ƙauyukan ba, amma tabbas sun cinye wasu ƙauyuka. Sukan auri matattaki, sukan zartar da hukunci ga wanda ya ci bashi baya biya ko wani abu da ta saɓa wa ƙa'ida ta addinin Musulunci. Suna da tsauri, sukan yi kisa, sukan yi harbi, kuma sukan wato ainihin yaƙi gari muddin ba su samu abin da suke nema ba. Hakika waɗannan bayin Allah suna da hatsari ainun, domin kuwa makaman da yake hannunsu ba ƙaramin makamai ba ne. A wani rahoto da muka samu, Lakurawa dai ƙungiya ce wacce take ba sabuwar ƙungiya ba. Wasu suna cewa ta fi shekara 10, har ma akwai wanda suke cewa ta kai shekara 20, wasu ma suna cewa ta fi shekara 20. To, Allahu a'lam. Mu dai a yanzu muka san wannan ƙungiya, kuma muna nan muna ci gaba da bibiya, muna nemo muku labarai ingantattu waɗanda suka tabbata dangane da wannan ƙungiya ta ta'addanci. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya ba mu dama da iko, ya ba wa gwamnati dama da ikon kau da su da magance su. Ubangiji Ta'ala ya shirye masu shiryuwa daga cikinsu, waɗanda ba masu shiryuwa ba Allah ya mana maganin su. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya baki ɗaya. Insha Allah Ta'ala, ku yi subscribing domin samun dukkanin shirye-shiryenmu. Akwai ci gaba da bayani dangane da waɗannan 'yan ta'adda, ko in ce ƙungiyar ta'addanci da ta fito a arewa maso gabashin Najeriya, alaƙar su da gwamnatin Najeriya da kuma matakai da kuma yanayin mu'amalar su da sauran jami'an gwamnati. Za mu dakata a nan insha Allahu.